Gwamnatin Najeriya za ta nemi diyar kadarorin da 'yan ƙasarta suka bari a South Africa. Buba Galadima ya yi zargin cewa 'yan sandan jihohi ba za su iya taɓuka komai ba a sha'anin tsaron Najeriya. Jihar Kano ta fi kowace jiha kwasar kaso mai tsoka a cikin 'yan Najeriya miliyan 1.57 da INEC ta yi wa katin zaɓe. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimun Hadi Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta nemi gwamnatin ƙasar South Africa ta biya diya ga 'yan ƙasarta da suka rasa kadarori da kasuwancinsu sakamakon hare-haren kyamar baƙar fata da ya tilasta su dawowa gida. Muƙaddashin babban jami'in diplomasiyar Najeriya a ƙasar South Africa, Alexander Ajayi, ya ce gwamnati na tattara bayanan dukiyoyin da aka bari domin haɗa gwiwa da hukumomin South Africa wajen tabbatar da haƙƙin masu su. A halin yanzu, jirgin kamfanin Air Peace ya tashi domin dawo da wasu 'yan Najeriya da suka zaɓi dawowa gida, yayin da aka buƙaci gwamnatin South Africa ta kare rayuka da dukiyoyinsu tare da biyan diya ga waɗanda abin ya shafa. Kamfanin motoci na Ford ya sake ɗaukar sama da tsofaffin ma'aikata 300 da ya kora, bayan fasahar AI da ya maye gurbinsu da ita ta gagara yin aikin su wajen tabbatar da ingancin motocin. Jami'an kamfanin sun ce fasahar AI tana da amfani, amma ba za ta iya maye gurbin gogewa da ilimin ƙwararrun ma'aikata ba, musamman wajen gano matsalolin inganci a masana'antar. Kamfanin Ford ya bayyana cewa dawo da ƙwararrun ma'aikatan ya taimaka wa kamfanin komawa kan gaba a ma'aunin ingancin motoci a Amurka. Jigo a jam'iyyar NDC Buba Galadima ya soki yunkurin kafa 'yan sandan jihohi, inda ya ce hakan ba zai zama mafita ga matsalar tsaron Najeriya ba. Yana mai cewa kamar yadda sojoji da 'yan sanda na ƙasa suka kasa, akwai yiwuwar sabuwar rundunar ma ba za ta iya taɓuka komai ba. Ya kuma yi zargin cewa ana son kafa rundunar ne domin amfani da ita wajen murƙushe jam'iyyun adawa da yin tasiri a zaɓen 2027, kamar yadda ya ce hakan na iya barazana ga dimokuraɗiyya. Buba Galadima ya ƙara da cewa 'yan sandan jihohi na iya haddasa rikicin ƙabilanci da addini idan ba a tabbatar da adalci wajen ɗaukar jami'ai ba, lamarin da zai ƙara rarrabuwar kawuna maimakon samar da zaman lafiya. Shugaban Amurka Donald Trump ya umarci masu sayar da fetur da su gaggauta rage farashin fetur, yana mai cewa raguwar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya ya kamata ta sauya farashin. Trump ya ce babu dalilin ci gaba da saka farashi mai tsada, yana mai gargaɗin yin hukunci ga duk kamfanin da ya ci gaba da tsawwala farashinsa. Ya bayyana cewa farashin galan ɗaya na fetur ya kamata ya kai kusan dala 2.50, yayin da ake ci gaba da muhawara kan dalilin da ya sa raguwar farashin ɗanyen mai bata saukar da farashin fetur yadda ya kamata ba. Jihar Kano ce ta kwashi kaso mai yawa a rajistar katin zaɓe da hukumar INEC ta gudanar, inda mutane 118,207 suka yi rajista daga cikin 'yan Najeriya miliyan 1.57 da aka yi wa rajista cikin makonni 7. Alƙalman INEC sun nuna cewa Legas ce ta zo ta biyu da masu rajista 78,360, sai jihar Delta da mutane 76,395, yayin da matasa masu shekaru 18 zuwa 34 suka fi rinjaye a masu yin rajistar zaɓen. Hukumar ta ce alƙalman da ta fitar na wucin gadi ne kafin tantance bayanai, tare da ƙarfafawa waɗanda ba su yi rajista ba da su kammala kafin zaɓe mai zuwa. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Gwamnatin Najeriya za ta nemi diyar kadarorin da 'yan ƙasarta suka bari a South Africa. Buba Galadima ya yi zargin cewa 'yan sandan jihohi ba za su iya taɓuka komai ba a sha'anin tsaron Najeriya. Jihar Kano ta fi kowace jiha kwasar kaso mai tsoka a cikin 'yan Najeriya miliyan 1.57 da INEC ta yi wa katin zaɓe. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim da ke cewa mu kasance lafiya.